Allah, ina babban nima kamar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, tunda Allah ya ba mu shi ba mu ƙara jin yunwan annabta ba, ba mu ƙara ƙishirwar risala ba, ko mun ƙara? Ba mu ƙara ba. Ashe in ba mu gode wannan ba, mutuncin ya fi kowanne girma. Saboda in kana so ka auna girman kyautar da aka yi mana da godiyar, kamar ka samu mutum ne jiya da kyar ya samu ya yi bashi ya yi cefane, yau kuma ya je neman bashin, an ce ba za a bashi ba tun da bai biya bashin jiya ba. Washe gari kuma ya koma aka ce, washe gari sai ya haƙura, ya zauna yana jiran ko ajali ko wani abu ya faru, yana jira ya ga mai Allah zai yi ikonsa tunda abin ya gagara. To yana cikin wannan yanayi sai ka ɗauko jakar kuɗi ka kawo masa, abin da yake cikin kuɗin dala miliyan 1,000 na Amurka. Kaga idan ka fasa ta da naira, kowace dala ɗaya fa naira 400 ne da wajen 60 da wani abu ko 50 da wani abu, tsakanin da take yawo. To in ka buga dala miliyan 1,000 sau 460, ai kaga kuɗin na fitan hankali. Mutumin da ke neman naira 200 ya ce ba ne, dan Allah ka kawo masa kuɗin cash, ka fassara masa su a naira, ya ji yawansu. Dan Allah wannan mutumin idan ya tashi ya kururuwa ya faɗi ya mutu, kai ka kashe shi ko ba kai bane? Kai ka kashe shi. Kuma wallahi sai ka biya diya. Bari gani ko kamar kyauta, wallahi sai ka biya diya, za ka biya dan kai kisan kai. To tsakaninmu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kyautar da muka samu, wato in ka auna abin da muka samu a tare da manzon Allah matsayin sa na annabinmu, mu kuma al'ummansa, ba ke maganan dala miliyan 1,000 ga wanda bai yi ce ba ne ba, ai ya wuce. Akwai ma ma'auni? Babu. Da haka in ga muna ta ihu, muna ta zikiri, muna ta diwani, muna ta alburda, mun kasa shiru, muna ta hudubobi, ana lakcoci, a kwana a tashi. Shekaran jiya mun kwana wani, jiya haka, yau haka, gobe ma za mu sake wani kwanan haka za mu ta yi. Dan me? Wallahi kyautar ta wuce nan. Inda duk sakan ɗaya na rayuwar maulidi ne, ba za mu biya samun shugaban halitta ne Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Yan uwa, annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, wata rana ina kallon talabijin a nan Kaduna, akwai wani mutum, kamar yadda aka sani mutanen Wahabiya sukan soki maulidi su ce wai annabi bai yi ba, sahabbai ba su yi ba. Su hujjansu annabi bai ba, sahabbai ba su yi ba, tabi'a ba za su ce maka ma na gargajiyan ce maka su in ka ci abincin maulidi ma ka ci mushi, gara ka ci abincin Kirsimeti. To duk wannan yin magana na ilimi za a yi, musulunci ya saba da jayayya, ba su bakon abu ne. A zauna a fahimci juna, haka ne ko ba haka bane? Musulunci ai da makaranta ce, wani ce bai gane sai a fahimtar da shi, ba komai. To a irin wannan, wata rana ina kallon talabijin a nan garin, da daɗe ya fi shekara 10, ana hira da wani malami irin masu wannan ra'ayi, wani malamin salafiya. To sai aka tambaye shi kan maulidi. Kan a tambaye shi kan maulidi, wani ya bugo waya ya tambaye shi, ana gafarta malam, ni ba tambaya bane, roƙo ne. Ina so ka roƙon mana makarantar Cancangi su rage mana kuɗin makaranta saboda iyaye talakawa irin su samu daman biya waɗanda ba su da kuɗi. Buɗe bakin ba malamin sai ce, to kai tsaye ba zan ce a rage kuɗin makaranta ba, don ni ma ina da makaranta. Na san wahalar da nake sha nake haɗa albashin malamai a wata, amma zan ce a dubi iyaye masu rauni irin ka sassauta musu. Sai wani ya buga ta alaga ta malam, me zaka ce kan maulidi? To na gaya maka akwai bambanci tsakanin malamin salafiya da malamin wahabiya ta gargajiya ta da. To malamin sai zama shi bai ce, shi ba zai ce Wanda ya ci naman maulidi gari ya ci mushe ba, dan ya je makaranta shi ma da bisa tafiya ya yi karatu. Da haka zai biyo maka ta hanyar karatu ne yadda kai ma ɗan maulidin in baka yi wasa ba sai ya jijjiga imaninka. Da haka da aka tambaye shi, bai ce maulidi ba kyau kai ba, sai ya ce to masu maulidi sun ce suna yi ne dan san manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. To mu ba za mu musu musu, amma ga tambaya ɗaya nan, dole su yarda da mu cewa da mu da su tarihi ya mana tarihi ne alƙali cewa wannan gangami taro da suke sahabbai ba su taɓa yin su ba, ba su taɓa taro ranar 12 ga watan Rabiul Awwal suka girmama ranar ba, ba a taɓa rawaitowa sun yi ba. Amma ga masu mulki ko suna yi, kuma sun ce soyayyen annabi yasa suke yi. To dole ya zama wannan ɗayan dalili ne guda uku, dalili guda biyu. Na farko, ko dai 'yan maulidin yau sun fi sahabbai son manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, yasa suke taron maulidi sahabbai ba su yi ba. Ko kuma wane su su kai sahabbai bayan nasu bi son manzan Allah sallallahu alaihi wasallam? A yan maulidin yau sun san muhimmancin ranar aiwa annabi sallallahu alaihi wasallam, amma sahabbai ba su sani ba, shi yasa sahabbai ba su girmama ranar garin maulidi suka girmama. Me sauƙi in ji shi ba kyau ne sahabbai ba su yi ba, yan maulidin yau suke yi, da aka sai su tuba kenan su koma yi wa annabi irin soyayya da sahabbai suka yi masa, don ya zama sawu ya bi sawu. Tunda da ba a gaya wa sahabbai son manzan Allah ba kuma a gaya musu sani ba, su almajiran annabi ne kai tsaye. Dan Allah wannan bai rikita dan maulidin ba ma zai rikita shi. To sa'an da ya ci ba waya kusa da ni, ni ma da zan buga maka, ni ma ga tambayar da zan masa ce ana gafarta malam, zan maido ka baya kaɗan. Kafin a tambaye ka maulidi, wani ya buga ya tambaye ka ka roƙan masa makarantar cancanci a rage kuɗin makaranta. Sai ka ce to kai tsaye ba za ka ce a rage kuɗin makaranta ba, dan kai ma kana da makaranta, ka san wahalar da kake sha kafin ka haɗa albashi a wata. Ana gafarta malam, shi da Allah makarantar nan ta addini ne ko ta boko? Na tabbata zai ce ta addini ne, muna koyar da alkitabu sunna, alkitabu sunna. Sai ce maraba, ala gafarta malam, makarantar nan kan nazari ce ko firamare ko sakandare? Ta iya ce akwai nazari, akwai firamare, akwai sakandare, akwai ma ɓangaren matan aure. Ala gafarta malam, shin makarantar kan nan a firamare akwai headmaster? Zai ce akwai. Assistant headmaster akwai, exam officer akwai, akwai prefect akwai, a primary 1 zuwa primary 6 akwai, a secondary akwai principal, akwai vice admin, vice academic, exam officer, JS1 zuwa JS3, SS1 zuwa SS3, prefect duk akwai. Ana kada ƙararrawar shiga, ana kaɗawa, ana kada ƙararrawar tashi, ana kaɗawa. Ba zan tambaye ka kuɗin makaranta ba, don ka riga ka gamu da kyar kake haɗa kuɗin makaranta, ma'ana kana karɓa shi, ka riga ka ba amsa. Amma zan ma irin tambayar da kai wa ɗan maulidi ɗansu akan wannan makaranta taka. Dan Allah, shin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yana da makaranta ko bai da ita? Shi ma ke da makaranta. Akwai mai makaranta irin manzon Allah? Babu. To shi ma makarantar nasu, alaga wata malam, irin naka ne, akwai primary, akwai secondary, a ma'ana akwai headmaster, akwai exam officer kamar yadda naka yake. Dole ce a makarantar manzan Allah babu headmaster, babu assistant headmaster, ba exam officer, ba primary 1 zuwa primary 6 ba ne, ba uniform, ba buga ƙararrawa na shiga da na tashi, ba kula da latti, barantana kuɗin makaranta, kuma babu principal da vice ɗinsa guda biyu, ma'ana admin da academic, ba exam officer, ba prefect, ba JS1 zuwa JS 1 zuwa 3, duk ba wani. Ana ga wata malam, to dan Allah, shin kai ma a nan wurin ina da tambaya, shin ka fi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sanin tsari ne ka tsara naka haka shi bai tsara ba? A'udhu billahi. Tambaya nake yi, yadda ka tambayi yan maulidi sun fi sahabbai son manzon Allah ne suke maulidi, sahabbai ba su yi ba. To kai kuma makarantar ka ta kitabu sunna, shin kai ma ka fi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sanin tsari ne Ya sa ka tsara makarantanka da headmaster da waye da prefect da principal, annabi bai tsara nasa haka ba? Ka fi shi sanin tsari ne ya sa ka tsara bai tsara ba? Uzu billahi. Annabi Muhammadu sallallahu alaihi, ai duk mai sani sai dai ka ji an ce malamin Qur'ani ne, alaramma ne, gwani ne, ya sha fari gangaren kafi gwani, ai ta lissafi. Kuma duk wanda yake da, ana ji yan uwa, duk wanda yake sai da faɗi haka, in ma muhaddisi a ce malamin hadisi ko haka ne, matakai amirul mu'minin fil hadisi haka shekul islam fil hadisi. Idan mai malamin usul kowaye ne, in faqihi, amma banda annabi Muhammad sallallahu alaihi, shi a nasa sai dai ka ji an ce wa Allah maka me ya koya masa. Ba zai ce wai a'a ya koya masa kaza saura kaza ba, a'a, malam takun ta'alam, duk abin da baka sani ba Rasulullah, shi Allah ya koya masa. Kaga ma anan ta gani ba da wannan aya fa yana nufin babu abin da annabi bai sani ba. Tunda Allah kamar tambayin Allah ne ka koya annabi, ka ce duk abin da bai sani ba shi na koya masa. To kaga wannan yana nuna mana me kenan? Yana nuna mana cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam babu ma'auni tsakaninsa da kowa a ilimi, alaihi salatu wassalam. To sai maganan a ce a'a, ba ilimi ka fi shi ba, kishin addini ka fi shi yasa ka tsara shi bai tsara ba. Billahi, zai yi nan ma. To kai ma ga irin ta yin maulidin, ba kyau ne annabi bai yi ba, kai kuma kai. Ma'ana ba kyau ne annabi bai wannan tsare-tsaren ba, kai kuma kai ma kenan ka tuba yadda kai wa 'yan maulidi na siya su tuba, ka rushe wannan ajujuwa, a watsar da wannan ƙararrawar.